Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 14. Tana ji Hajiya na faɗin, ke kam Raliya baki da godiyar Allah. Duk irin kyautata da Alhaji ke mana, amma kike rainawa? Ki dai ji tsoron Allah. Sannan kuma biki fa Alhaji son yaransa ba, dan babu wanda bai san Ɗahira ɗan iskan gari ba ne. Alhajin ya ƙara fusata. Umman ma kasa haƙuri tai, tana kuka ta ce, ke ce dai zaki ji tsoron Allah, saboda zaluncin ki yayi yawa. Kin raba uwa da ‘'ya'yanta, kin raba mata da mazajensu. Hakan bai ishe ki ba, sai da kika bi kika ƙara raba ‘ya da uba. Wallahi ranar da Allah zai kama ki ba za ki ji da daɗi ba. Duk wanda ya ƙazafi ga ɗan uwa musulmi, Allah ba zai ƙyale shi ba. Kuma Munira idan Allah ya yi Ɗahira rabanta ne, babu wanda ya isa ya hana ta auren shi. Idan kuwa a'a, to insha Allahu za ta samu wanda ya fi shi, saboda Allah ke bayarwa ba mutum ba. Dab Hajiya tai, dan fargaba da tsananin mamaki. To ta yaya hakan ta kasance? Me ke shirin faruwa? Kada dai a ce aikinta ke neman lalacewa, da har Raliya ke kallon ƙwayar idanunta babu ko shakka take gasa mata maganganu. A ɓangaren Kurfi kuwa, dan murnar martanin da Ummi ta samu maidawa a yau, har miƙiya ta nufi jikin windo tana kallo, a ƙasan zuciyarta tana ci gaba da hamdala, gami da fatan Allah ya ƙara taimaka musu. Hajiya da ta rasa abin yi, kuma ta ga Alhajin na nema ya sanyi, sai kawai ta fashe da kukan makirci tana faɗan, Alhaji, yanzu kana ji ana min shari? Kana ji matan nan ke gasa min magana tana zagi na? Ashe Munira ba ‘ya take a wajena ba? Ko a zatanta ni ina son na cutar da ‘yarta ne? To ni dai na gaji, yau zan tattara na bar gidan nan don kuwa haƙuri na ya ƙare. Alhaji ya fusata. Babu inda zaki, domin ko ba ke kika min laifi ba. Ita da ta yi min laifi ta wuce gidansa sai na neme ta. Idan Munira na da wani uba bayan ni Hamza, to gobe a aiko goron gayyatar ɗaurin aurenta da Ɗahiru. Kuma kada ke daki ɗaukar min ɗa ko ɗaya wallahi. Ya ƙara shi idanunsa akan Ummi. Daga haka ya fice yana faɗin, sai na dawo. Hajiya ko cike da annashuwa ta amsa, to Alhaji na, Allah ya kiyaye min kai. Yana fita ta dubi Ummi ta tuntsire da dariya. Don kuwa ba ma iyaka haka ta so ba, ta so ya kasance saki ne, ba wai tafiya hutu ba. Sai dai ko ba komai, dama ce ta samu da za ta hana ta dawowa gidan har abada. Su Munira suna daga bakin ƙofa suna jin komai, banda kuka babu abin da suke. Bakin ciki biyu ya tara wa Munira. Shikenan an raba ta da masoyinta, ga kuma a sanadinta Ummi za ta bar gidan. Burin Hajiya ya cika, ta raba su da uwarsu. Ummi ta ja majina. Hajiya kenan, ke a tunaninki zaki dawoma a duniyan ne? A tunaninki Allah zai ƙyale ki ne? To kin yi kaɗan wallahi. Ki jira sakamakonki, dan ba kyau zai yi ba. Tar da mai hali irin naki. Daga haka Ummi ta juya da sauri ta nufi ɗaki ba tare da ta biyo hargagen Hajiya ba. Kurfuna hawaye ta ƙarasa guga ta ɗauki bokiti ta fita. Hajiya ko dan takaici ta buge bokitin ruwan ya zube, gami da watsa Kurfi wani mugun kallo. Har ta shige ɓangaren ta sai kuma ta fito, ta fice ɓangaren Mama Zahida. Kurfi ta bi ta da kallo kafin ta yi sauri ta faɗa ɗakin Ummi. A falo ta tarar da Abdallah da Batul na kuka. Ganin ta Abdallah da Batul suka taho a guje suka rungume ta, suna kuka ita ma tana yi. Munira ta fito tana riƙe da jakar da Ummi ke ja tana roƙonta kar ta tafi ta ƙyale su a wannan rayuwar. Ganin Kurfi sai suka tsaya dubanta. Ummi ta share fuska ta gami da buɗe Kurfi hannu alamun ta taho. A guje kuwa ta ƙaraso ta faɗa jikinta tana kuka. Ummi, kar ki tafi ki bar su Abdallah. Na rasa uwa, na san zafin maraici. Ki zauna ki ba daɗi haƙuri. Ummi ta ɗago da ita tana dubanta da murmushin yaƙi. Haka nan zan tafi Laila. Ba abin da zai same su tunda suna tare da Allah. Allah ya fi mu sanin abin da yake ɓoye a cikin wannan canji na rayuwa da muka samu. Ina mai nusar da ku ku ci gaba da addu'a. Kamar yadda muka faro, Allah ba zai watsa mana ƙasa a ida ba. Komai daren daɗewa mu ne da nasara. Kar ku yi wasa da ibada. Kar ku manta da addu'a yayin cin abinci da kwanciya bacci da ma ko menene. Na bar ku a hannun Allah. Daga haka ta janye jakarta daga hannun Munira ta ƙarasa ga Batul da Abdallah. Ta haɗa su ta rungume su. Ta dafa kan kowannensu ta karanta musu addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Hassan da Husaini. Wato u'uzi kuma bi kalimatin lahi tammat wa min kulli shaytanin hammatin wa min kulli ainin lamat. Daga nan ta ce Allah ya muku albarka, ya tsire ku da sharrin masu sharri gaba ɗaya. Daga haka ta fice da sauri tana goge fuska, kukan yaran har tsakar kanta. Kurfi ta daure ta share nata hawayen ta ci gaba da musu nasiha tana ƙarfafa musu gwiwa. Sai da ta samu suka nutsu sannan ta yi wa Munira nasiha akan ita ce mai kula da su, da haka kukanta zai dagula lissafi ne. Da wannan Munira ta samu nutsuwa ta danne kukanta. Mama Zahida ta yi wata irin shewa jan an kora Raliya gida, sai dai ganin damuwa akan fuska Hajiya ya sa ta sassauta. Hajiya, ke kuwa me abin ɓata rai bayan kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Hajiya ta yamutsa fuska. Ba za ki gane ba Zahida.
Wannan mayyar yarinyar barazana ce ga aikina wallahi. Malam ya tabbatar min cewa kaso mafi yawa daga aikina na barazanar rugujewa, matuƙar za ta ci gaba da kai ƙarata gurin Allah. Ke kin sani, na sani, addu'a na taimako a wannan gaba. Shi ne ke raunana aikin. Hatta tsakar dare sai na ji muryar shegiyar yarinyar nan tana karatun Ƙur'ani. Wannan ne kaɗai matsala ta wallahi. Sai kuma batun auren Liba da Abdulhamid. Yanzu kwanakin nan Liba ta tuburewa ita Saudiya za su tafi, harka mai tsoka ta samu. Shegiyar matan nan ko da nace ta bari ta aure shi sai ta tafi, wai ita sam a'a. Hajiya Mansura ba za ta ji daɗi ba. Ban san me ke tsakaninta da wannan shegiyar uwar barikin ba. Mama Zahida ta yi wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa, kafin ta ce, to menene naki damuwar Hajiya? Kar fa ki manta kuɗi ke aiki. Sannan a duniya ba a tsaya wurin malami ɗaya. Ka yi can ka yi nan ne. Wannan fa ba abin ɗaga hankali ba ne. Ki saki bakin aljihu ki kawo na ba Ikram, wato ƙanwar Zahida, tunda a satin nan za ta wuce Indiya. Ita ta san inda za ta kai sunayen duk wanda kike son ganin bayansa. Ina mai miki rantsuwa cewa kafin ta dawo, kin so maganin sakamako. Sannan ki tuna buɗewar idanu na Lubuna. Dama ke ma kin san za ta ba da matsala, ko da kuwa an yi auren. Liba ta san ta kan kuɗi. Kin ga kuwa dole ne ta fi mu wayo da dabara. Ba lalle kuma ta yi yadda kike so ba. Hajiya ta yi shiru tana dubanta. Ita kuwa sai ƙara zuzuta take game da ba da misalai kan ƙawayenta da aka musu kuma suka ga biyan buƙata. Hajiya ta ji wata salama. Shikenan, za a yi hakan. Idan na koma zan miki transfer ɗin 200,000. So nake a ƙara jefa tsanata a zuciyar Khalid. Kin safa malam ya ce da zarar ya dawo, idan har na bari suka kalli juna, komai zai lalace. Murmushi Mama Zahida ta ƙara yi. Kar ki ji komai wallahi. Ba fa ki da matsala. Kuɗin ki shagalinki, inda ya ba ƙasar da za ta nuna mata tsafi. Suna cikin sahun su China, kada wannan ya dame ki. Hajiya ta ji wata annashuwa. Kai Zahida, ke ɗin ƙarshe ce. To wa kike ganin za a aura masa? Tunda kin ga lokaci ya ƙure, ga tsiyar da Liba ta shuka. Dariya Zahida tai. Ke ma kin ce wani abu. Ni na fi tunanin ma ko mu sami yarinya shafal mu aura masa. Ita za ta fi sarrafuwa a hannunmu. Kuma kin ga wannan ma zai ƙara tura ‘yarsa baƙin ciki. Hajiya ta jinjina batun, amma a ina? Zahida ta murmusa. Kar ki damu, zan nemo kafin lokacin. Suka yi dariya farin ciki kafin suka rabu. Bayan fita Hajiya ta ɗau waya ta danna wa Ikram waya. Bayan sun gaisa ta ce ina nan shigowa gobe, za ki saro min kaya. Daga can Ikram ta amsa, a haba, na ji kina cewa kin fasa. Wata shi Umar dariya ta yi. A karan kaina ba zan iya fidda kuɗina ba, ke ma kin san yadda nake da kuɗi, banza ce ta samu. Suka yi dariya kafin suka yi sallama. Ta yi ƙasƙas da hannunta tana kisa ma irin muguntar da ta shirya wa Hajiya. Burinta na dab da cika, don da har gashi nan Kurfuna taya ta aiwatar da hanyar da ba irinta ta ɗauka ba ita. A karo na biyu ta ɗau waya ta tura hoton Hajiya ga malaminta. Daga nan ta danna mishi kira gami da kwararo bayani. Nan take tabbatar mata da cewar zai aiwatar, daga nan suka rabu cikin farin ciki. Hakan kuwa aka yi. Hajiya na aiko da kuɗin, ta aika wa Ikram gami da tabbatar mata shigowa ta washe gari su ƙara tattaunawa. Ta gwammace ta bayar dajjen malaminta a Kano da kuɗi ƙalilan a maimakon ta kashe maƙudan kuɗaɗe a wata nahiyar. A ƙarshe ta kira ƙanwata Basira a waya. Nan ta yi mata bayanin tana son ta yi wa ‘yarta aure da ƙanin mijinta, amma aure ne na jari. Da zarar sun sami yadda suke so za a wuce wajen. Basira wacce dama abin nasu rufin asirin Allah ne, ba wani ja'in ja ta amince da hakan. Ta ƙara da faɗin amma ke ma kin san halin ‘yar taki. Anya za ta amince? Mama Zahida ta yi murmushi. Haba Basira, ke ma fa kin san bana ƙwaina sai da zakara. Ina yi mata kallon wacce ba za ta yi wuyar sarrafawa ba saboda muskilancinta. Ina mai tabbatar miki duk wani jin daɗin rayuwa za ta samar miki. Ke dai kawai ki yarda da dukkanin tsari na. Babu batun ja in ja, Basira ta amince bayan ta duba maraicin da yaran nata ke ciki tun bayan mutuwar babansu. Tattalin arzikinsu da ya saura ne aka lallaɓa aka gudanar da bikin yaranta mata uku, saura ita Yasmin ɗin da ta rage a gabanta. Ta kira hakan da tsuntsu daga sama gashashe. A ranar Alhamis Kurfi da Munira na aikin gyara sashen Hajiya, dan tuni ta zige daɗi akan yaransu da ɓangarenta. Burinta bai wuce ta kuntata rayuwarsu ba. Darajar su Munira ya sa aka raba Kurfi da ɗakin su Laurat, wanda a lokacin har sun fara saba duk da gargaɗin Hajiya. Sabon bai wuce a dalilinsa na ƙaruwa da ita ta fannin ilimin addini ba. Wannan ya silar dalilin da ita kanta Lauran ta jefar da makaman yaƙi da ɗagawa da take nuna a 'yar gida, ta kwanta da kai tana kwasar ilimi. Tun daga tarihin annaba da kuma yanayin zamantakewa na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, da wannan Kurfi ta siye zukatansu. Sai barin ta ɗakin bai musu daɗi ba, amma sanin suna tare sai ba su wani damu ba. Ɗakin da suka koma ba wani ɗaki ba ne na a zo a gani. Shi ɗin ma dan daɗi ya ce su Munira za su zauna a ciki ne. Hajiya bata ja ba, dan bisa umarnin malaminta Ya ce komai za a yi kar ta tsawaita jayayya har sai ya gama gyaran aikinsa. Ɗaya daga cikin ɗakunan masaukin baƙi ne. Sai dai Hajiya ta sa an kwashe duk wasu abubuwan more rayuwa a ciki, kamar kashe AC, lalata soket-soket, ɗauke gado da barin katifa, sai kuwa kayan kallo da aka kwashe da sif na sa sutura, duk ta ƙuntata rayuwar bayan Allah. Hatta wayar Munira da Batul duk sai da ta ƙwace. Amma kasancewar suna da damuwa da tafi wannan ya sa ko a jikinsu. Munira ita ma aikin bai fiye dagula lissafinta ba, don kuwa ɓangaren sa 'yar aikin kusan ba abin da take sosai, kasancewar Ummi ta fi gane ta yi aiki da kanta tare da 'ya'yanta. Banda wannan ma, don uzuli ita Munira mai son aikace-aikace ce. Makarantarsu ma ta koma a sha ruwan tsuntsaye. Wataran su je, wataran kuwa duk sauransu ba za su iske motar ba. Hajiya ta sa direban ya tafiyarsa. Haka dai karatun yaran ke samun nakasu. Idan kuwa daɗi ya dawo, ba su da damar zuwa sashensa. Shi ɗin ma bai fiye damuwa da sanin halin da suke ciki ba. Zuwa lokacin ba waya a gurin Kurfi, don da na Hajiya ta ƙwace, wata rana da ta kama ta suna waya da Adda mai Jidda. Haka suke gudanar da rayuwarsu mara daɗi. Sosai ta sa yaran ibada da yin azkar. Yayin da ita da Munira suka ɗauki harama sauka Alƙur'ani saboda fatan ganin ƙarshen abin. ‘Yan uwan Ummi sun biyo sawu don su ji dalilin da ya sa daɗi ya kora ta gida. Ya nuna cewar tarbiyya yake son ta koyo na zama da miji. Wannan magana ba ƙaramin ciwo ta musu ba. Ƙarshe dattijo mahaifinta ya ce a ƙyale shi har zuwa sanda zai tako da ƙafarsa. Da wannan suka zuba mishi na mujiya. A satin Aliyu ya ɗaga zuwa London karatu. Tafiyarsa ba ƙaramin nutsuwa ta samarwa Kurfi ba, ko ba komai tsangwama ta ragu. Da safiyar ranar Asabar, bayan su Abdullah sun fice makarantar ta Hafiz, Kurfi suna kicin tare da su Lauratu, gaba ɗaya suna aikin girke-girke, sakamakon Hajiya da ke da biki da za ta fita. Kusan ran Kurfi ta sake a ranar, don kuwa fita Hajiya dama ce da za ta samu ta shiga sassan abbanta don neman Zamzam da za ta aiwatar da addu'o'inta. Suna kammala aka sa a manyan womas aka miƙa mota. Daga Hajiya sai Mama Zahida da yaransa suka fice. Bayan fita su Kurfi ta silale zuwa sashen abbanta, bayan ta ba Lauratu ta samo mata ganyen magarya a kasuwa. Babu wani ja in ja Lauratan ta karɓa, don kuwa an yi sa'a Hajiyar ta aike ta kasuwa a sannan. Idan ba don haka ba, babu ta yadda za a yi buzu sabon mai gadin ya bari a fita ba da izinin Hajiya ba. Tana shiga ta tsaya tana karewa hanyar ɗakin maminta kallo. Wai wata ake son a ka a matsayin matar abbanta. Watan ma ba wai ta kirki ba, sheɗaniya irin Liba. Hawaye suka gangaro mata yayin da take kutsa sashen abban nata tana kallon ko'ina. Akwai memories da kowane ɓangare na gidan ke tuno mata na yadda suka yi rayuwa a baya, ita da iyayenta mafi soyuwa a ranta. Har wasan ɓuya da take a baya da abbanta, da irin shagwabar da take yi, ba wanda bai faɗo mata ba. Da tuna sanda ya damƙa musu laptop, yadda ta dinga tsalle tsabar farin ciki, kafin daga bisani ta zauna tana mishi godiya, kamar yadda Zinat ta yi. Amma sai ta share domin duk wannan ba na yanzu ba ne. Ta goge idonta don su yi mata hasken da za ta iya ganin hanya tartar. Ta rasa dalilin da ya sa abanta bai rufe ƙofofin ɓangarensa ba. Sai kuma zuciyarta ta nasar da ita, dama mafi akasari mami ce ke rufewa idan ta ga ya fice ya bar ɓangaren a haka. Kai tsaye ta kutsa kai ta shiga. Ba ta yi mamakin ganin gurin ba a tsaftace ba, har da wasu robobin takeaway a yasha a ƙasa. Ita ba ta san me ke faruwa ba, da ya taɓa abban tare haka. To me amfanin ma'aikatan da baya ba su umarnin gyarawa? Batu na girki kuwa, dama ta riga da ta san cewa girki kam na maminta kaɗai yake iya ci. Dan mami ma ba ta da mai girki, sai kuwa babu Asma'u da take taya ta hidimar da ba a rasa ba. Ta zauna a hankali a ƙasan kafet. Abba mai son tsafta ne, ko abu ɗaya tara a ɓangarensa ba a gyara ba, nan da nan zai ji babu daɗi, har sai ya kai ga magana. A yau abban ke zaune cikin wannan dauɗar? Kuka ya zame mata abokin hira, shi ta shiga rera tana shasheƙa. Rayuwa a gidan ubansu ta gagare su. Dama ana haka wai? Komai ya sauya lokaci guda? Duk arzikin gida ashe akwai sanda arzikin ba zai iya maka komai ba? Istighfari kawai Kurfi ke a ranta yayin da tsoron Allah ke ƙara nukuwa a ranta. Shakka babu jarabawa su ce. Fatan da take Allah ya ba wa kowannensu ikon cinyewa. Ta ƙudurta a ranta ko Hajiya za ta kashe ta, babu abin da zai hana ta ta dinga gyara abanta sashensa. Haka nan duk sanda suka yi girki za ta dinga ɗiba tana kai mishi. Tana gyara tana ƙulle-ƙulle da yawa a ranta. A haka Munira ta shigo ta iske ta. Ganin jimawar da ta yi bata dawo ba, ta yanke zuwa ta ga ko lafiya. Nan ta taya ta, ganin haka Kurfi ta shiga ɗaka. Ba laifi, nan kan a ɗankin tsaye yake. Ta ƙara kimtsa shi kafin ta faɗa ban ɗaki ta wanke shi tas, bini-bini takan share hawaye. Ƙirjinta wani zafi yake. Bayan ta kammala ta hau duba Zamzam a inda ta san abban nata yana ajiye shi. Cikin ikon Allah ta ga akwai har jarka ɗaya da rabi. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya mata ba.
Ta ɗauki rabin jarka, ta fito tana nuna Munira. Ita ma ta yi farin ciki sosai, suka fice gami da rufe ɗakuna. Ƙarfe 4 ta yi girki mai rai da lafiya. Bayan ta zuba na Daɗi, ta zuba a abanta, ta miƙa sashensa ta jera a center table inda take da tabbacin zai gani. Har za ta fita kuma ta dawo da baya, ta ɗauki takarda ta nemi biro. Short note ta rubuta ta aje akan kulolin, kafin ta fice a ranta tana jin wani irin nishaɗi, ganin bayan wasu lokuta da yawa ta kyautata wa mahaifinta. Ko da Abba ya dawo ya yi mamaki sosai, sai dai kuma ya ji daɗin ganin ko ina tas. Ya kai duba ga abincin da aka ajiye, sai kuma abin ya ɗaure masa kai. Ganin ya takarda ya ɗauka ya duba. Abana, don Allah ka ci, ni na girka maka na kawo, ‘'yarka Laila Abdulhamid Kurfi. Ya ɗan yi shiru, a hankali ya ji cikowar ƙwalla a idanunsa, ba tare da ya san ta mecece ba. Yana jin wani abu na taso mishi, sai dai ya rasa menene ke danne shi. Koyaushe yana jin zuciyarsa kamar wani abu ya tokare. Shi bai tafi ba, kuma shi bai fito ba. Jin da ya kansa ya so masarawa, ya haƙura da tunanin ya shige ɗaki. Nan ma lamarin ya mishi daɗi ainan. Ranar ta ƙawai ɗin da ya shigo da shi bai samu shiga ba, girkin Kurfi ya ci. Ƙarfe 12n dare bayan kwanciyar kowa a gidan, Kurfi da Munira suka shiga aiwatar da addu'o'in karya asiri ta hanyar amfani da ganyen magaryar da suka niƙa da dutsen niƙa, sai Zamzam. Tofi suka shiga yi na ayoyi daban-daban na Alƙur'ani kamar yadda aka koya musu a Islamiyya na karya sihiri, wanda matuƙar an dage, to insha Allah a sati 2 ma sai a samu biyan buƙata. Bayan sun kammala suka nemi empty robar ruwan faro guda biyu da suka shigo da shi suka juye. Sai da suka gama komai Kurfi ta dubi idanuwanta da suka cika da bacci tana murmushi. Alhamdulillah, insha Allah za mu yi nasara akan iyayenmu maza. Insha Allah Kurfi's family ya kusa daidaita. Ita ma Munira ta yi murmushi cike da jin daɗi, ta ƙara yaba da hankali da hangen nesa irin na Kurfi. Duk da cewar ta girme mata da shekara 1, amma ita ta kawo shawarar yadda za su yi komai. Insha Allah, fata na a gare ki ke ma Allah ya dawo da yaya Khalid ya karɓe ki hannu bibbiyu. A nan Kurfi bata ce komai ba, kazalika yanayin fuskarta bai sauya daga murmushi ba, sai dai ya koma na yaƙi. Asuba ta gari, abin da ta furta kenan gare ta kafin ta miƙe ta mai da Ƙur'anin ma'adanansa, sannan ta cire hijabinta da zanin sallar, ta ninke ta nemi guri ta kwanta. Tana jin sanda Munira ta kwanta bayan ta kashe masa fitilar ɗakin. A hankali ta lamshe idanunta tana tauna maganar Munira a ƙasan zuciyarta. Gani take abin da kamar wuya. Ta sani ko da a ce Khalid ya dawo, bai zamo lalle ya ƙara kallonta a matsayin matar aure ba. Tana ji a jikinta kamar aurensu babu inda zai je. A hankali ta limshe idanta hawaye suka zubo. Idan ta ce bata kamu da matsananciyar soyayyar Khalid ba, to kuwa ta yaudari kanta da zuciyarta. Tun tana jin tsanarsa, ta zo ta fahimci ashe na ɗan lokaci ne. Zuwa yanzu ita kaɗai ta san me take ji game da shi a ranta. Sai dai akan kanta take ture abin, take yaki cewa game da ƙoƙarin ganin bai yi tasiri ba a ranta. Washe gari tun da safe Kurfi ta ɗauki jarka guda na ruwan faro ta yi sashen abbanta tana wage-wage gudun kar Hajiya ko yaranta su hange ta. Sai dai har ta isa babu wanda ya ganta. Zuwa lokacin bakin su guda da su Habiba da Lauratu, wannan ta sa bata samu matsala daga gare su ba. Tana isa ta tsaya a ƙofar falon ta yi sallama. Ta san dai a lokacin da wuya a samu abbanta na bacci, don kuwa muddin ya tashi sallah asuba, to fa baya koma sai rana ta fito. Ji ta yi an amsa sallama, ta shiga kirjinta na dukan tara tara. Dan bata san kallon da zai mata ba. Fuskarsa dai bata nuna komai ba, hakan yasa bata gane yanayinsa ba. Ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa. Abba, dakatar da ita yi, bari na yi sallah, yanzu na tashi. Ta dube shi a tsorace don ya kalli gabas. Salati kawai ta yi a ƙasa ranta. Abanta ne har war haka bai yi sallah asuba ba? Lallai kam ibadarsa ga dukkanin alamu ba kamar da ba. Ko da idan tana gani ko cikakkiyar addu'a bai ba, ya jiyo gare ta. Ganin bai ce komai ba, ta fahimci ya bata dama ne ta yi magana. Miƙa hannu ta aje mishi robar ruwan maganin a kusa da shi. Abba, ruwa ne na Zamzam da na yi maka amfani da shi wajen addu'a don neman kariya daga sharrin masu shari. Don Allah abana ka dinga sha. Ba don ina zargin komai ba, sai don neman maka kariyar Allah daga shari. Ya yi shiru yana dubanta. A can cikin zuciyarsa akwai wani tausayi da ƙauna da yake mamaye zuciyarsa, sai dai kuma ya rasa me ke danne hakan. Yana wasafa mishi kamar tsana, kamar kuma haushi haushinta. Shikenan, zan duba yiwuwar shan. Tashi ki tafi. Ta ji faɗuwar gaba, sai dai kuma ba ta son tafiya naci ya ƙi sha ɗin gaba ɗaya. Da haka ta ce, to abana, Allah ya kare min kai, ya ƙara buɗa maka daga arzikin duniya da na lahira. Daga haka ta miƙe, tana lura da yadda ya ɗan saki fuska kaɗan, alama dai ya ji daɗin addu'ar. Sai ya bata tausayi sanda ta sa kafa ta fice daga ɗakin. Ta ci sa'a har a sannan Sajiya ba su farka ba.
Sai dai ta ci karo da Daɗi wanda ya fito sanye da jallabiya zai fita waje. Ya tsaya yana dubanta. Shi kansa yana jin kamar yana tausayi, a gefe kuma yana jin kamar tsana gare ta. Ta durƙusa da sauri ta gaishe shi, ya amsa ciki-ciki, sannan ya fice. Tana shiga ɗakinsa ta zube a jikin Munira, wacce ke zaune akan da duma ta yi tagumi da carbi a hannunta. Kuka kawai ta sa, Munira ta shiga hawaye. Babu wanda ya tambayi dalilin kukan wani a cikinsu. Haka suka sha kukansa suka haƙura suka goge fuska. Kai jama'a, wasu ‘'ya'yan da rahama ne ga iyayensu, amma fa hakan yana samun asali da irin tarbiyyar da aka ba ‘'ya'yan ne. Allah sarki Laila, to Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya sa ke ma ‘'ya'yanki su zamo masu biyayya kamar yadda kika zamo mai biyayya ga iyayenki. Allah ya sa ke ma naki ‘'ya'yan su zama sanyin idaniyarki. Ga dukkan alamu dai Hajiya ta fara tangal-tangal, saura kaɗan ta ɓare. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.